Rigar Datti, babi na 33. Bismillahirrahmanirrahim. In har na sanar da ke plan ɗina ba za ki ji pen ba a kan abin da zan yi, sai dai hakan zai sa a gane ba gaskiya ba ne. Ya yi ajiyar zuciya tare da cewa ki yi haƙuri. Mota ya tada sannan ya gaba. Gidan su Habib ya tsaya a wajen gidan. Ya ƙura wa gate ɗin gidan ido. Baƙin cikinsa yadda yake son Daddy da Habib, yadda yake son ƙannen Habib. Ya ƙara kallon gidan ya ce, "Daddy, ka ci amanata." Ya daɗe kafin daga bisani ya ja motarsa ya yi gaba. Gida ya wuce. Direct ɓangaren Umma ya. Umma tana jin sallamarsa mamaki ya kama ta, cikin zumuɗi. Bayan ta buɗe ya shiga kamar yadda ya saba fuskar shi a ɗaure. Zama ya sannan ya kalli Umma tare da gaishe ta. Umma ta baje baki ta ce, "Ashraf, yau da kanka?" Ƙasa ya da kai ya ce, "Umma, haƙƙina ne ai." Ta ƙara washe baki ya ce, "Anisa fa?" Ta ce, "Ta ɗan fita ɗazu." Murmushi ya yi ya ce, "Ok, ba damuwa, bari na wuce." Ta ce, "A'a, ka zauna in sa a kawo ma abinci." Ba musu ya amince da hakan. Da sauri Umma ta fita kamar ya sani sai ta sanar da Momi. Yana zaune kuwa ya fara cin abinci sai ga Afra. Ta gaishe shi sannan ya ga ta juya. Ya sani Momi ce ta turo ta akan ta tabbatar ko yana can ɗin. Ashraf ya yi murmushi ya ci gaba da cin abincinsa. Ya kusan gamawa sai ga Asim. Asim mamaki ya kama shi, cikin tsananin mamaki ya ƙaraso ya ce, "Kai kuma me kake yi a nan?" Ashraf ya kalli Umma. Da sauri Umma ta ce, "Ni na ce ya zauna ya ci abinci." Asim ya mata kallon mamaki. Kallonsa ta yi ta mai alama da ya je ɗakinta. Nan ya gaba ta bi shi a baya suka rufo ƙofa. Ashraf ya miƙe ya bi bayansu. Asim ne ya kalli Umma ya ce, "Umma, miye haka?" Ta yi dariya ta ce, "Asim, ban san me yasa kanka baya ja ba. Yaron nan yanzu ya san matsayin Anisa a zuciyarsa. Ba ka tunanin lokaci ne da ya kamata mu yi amfani da shi don jan sa a jikinmu?" Cikin faɗa ya ce, "Mu ja shi a jikinmu kamar ya?" Ta yi dariya ta ce, "Yanda zai saki jiki da mu har ku gama gano komai kafin mu san abin yi a kansa." Asim ya yi ɗan tsaki sannan ya ce, "Ni Abba ne ke ban haushi. Sam yana nuna ni ba komai ba ne." Umma ta kalle shi ta ce, "Kamar ya?" Ya ƙara tsaki ya ce, "Share. Amma Umma, menene a cikin wannan akwatin na ƙasan ɗakin Abba?" Shh ta mai alama da hannu ta ce, "Ba ka da hankali ne sai an ji ka? Ni kaina saboda wannan akwatin ya sa ina ji baya barin matansa su dinga shigar mai ɗaki. Ina ji akwai wani sirri babba a ciki." Ashraf ya kalli ƙofar kafin ya juya ya yi gaba. Akwati ya maimaita a ransa. Ɓangaren sa ya nufa. A bakin ƙofa ya hango kamar Nafisa. Hakan ya sa ya haɗe rai tamau. Ko kallonta bai yi ba ya buɗe ƙofa ya shiga. Nafi wanda ganin yadda ya share ta kamar shara ya sa jikinta ya ƙara sanyi. Yau tun safe ruwan zafi kawai ta sha, sam ta kasa cin ko abinci. Ganin ya shiga ya sa ta bi bayansa. Ta ajiye masa tiren abincin da ta kawo mai a kan dining. Sannan ta tsaya daga nesa tana kallonsa. Gani ta ya ɗauke kai daga kanta, kamar bai san tana a gun ba ma. Har ta buɗe baki za ta yi magana ta ga ya miƙe ya shiga ɗaki tare da rufo ƙofar. Hawayen da suka zubo mata ta share sannan ta fito a hankali ta yi ɓangaren su. A falo ta ga Little tana kallo. Ba ta ce mata komai ba ta yi ɗaki. Little ta taso ta shigo ta ce, "Yaya ya ce ki je, sannan in za ki yi amfani da kuɗi ki daina tambayarsa." Nafisa ta ɗago kanta a hankali ta kalli Little. Little ta ce, "Wai faɗa kuka yi? A kan me zai turo text bayan kina da waya?" Miƙewa Nafi ta yi ta shige toilet. Tsugunnawa ta yi sai kuka. Kuka take sosai a cikin banɗaki tana tuno irin soyayyar da Ashraf ya nuna mata a 'yan kwanakin nan. Ko dai da gaske ne don ya riga ya san ta a mace shi ya sa yake mata haka. Jin yadda wayarta take ta ƙara ga Little sai kiranta take yi ya sa ta daure ta share hawayenta ta fito. Wayar ta ɗauka ta ce, "Feri, ya aka yi?" Feri cikin zumuɗi ta ce, "Albishirinki." Nafi ta daure ta ce, "Goro." Feri ta ce, "Credit 8 gare ki, kuma kina da Maths da English." Wani sanyin daɗi ne ya kama ta ta ce, "Haba, da gaske?" Feri ta ce, "Wallahi Geography ne kawai kike da pass." Nafi ta yi hamdala sannan ta ce, "Ke fa?" Feri ta ce, "7 gare ni nima, Maths da English." Nafi ta ƙara hamdala suka yi sallama. Little ta faɗawa nan Little ta taso da sauri ta rungume ta tana taya ta farin ciki. Nafi kam murmushi kawai take yi, a ranta faɗi take, "Ina ma Yaya na kusa da farin cikin ya fi min daɗi." A ɓangaren Ashraf kuwa, tun bayan fitar Nafi ya zauna shiru yana tunaninta. Anya kuwa ya dace abin da yake aikata mata?
To amma ya zai yi? Ya san sarai za ta iya taimaka mai wajen plan ɗinsa. Sai dai yana ganin in har ta san ba gaske ba ne yana ganin ta a kusa da shi, ba ya jin zai iya jure wulaƙanta ta. Ya fi son ta yi fushi da shi har ya cimma burinsa, sannan ya nemi yafiyarta ya kuma amshi laifin shi da hukuncin da za ta ba shi na using ɗinta da ya yi. Anisa ce ta shigo ɗakin ba ko sallama ta zo ta zauna kusa da shi. Tana zuba mai shagwaɓa wai tun safe ba ta gan shi ba sai yanzu. Daurewa ya yi ya ce, "Ni ma na yi missing ɗinki ai sosai." Kwantowa ta yi kan jikinsa ta ce, "Yaya, ka je asibiti?" Cikin mamaki ya kalle ta ya ce, "Asibiti kuma?" Kallonsa ta yi cikin haɗa rai ta ce, "Ba ka ce ba ka da lafiya ba jiya da daddare?" Tunowa ya yi ya ɗan miƙe da sauri ya ce, "Eh, na je an ma ban magani." Ta ɗan turo baki ta ce, "Ka warke?" Ya juyo tare da dafa ta ya ce, "Daga shan magani sai warkewa?" Ta zumburo baki ta ce, "Ni fa." Waskewa ya yi ya jawo ta jikinsa. Bayan sun kwanta tana jikinsa ita kam ta yi missing ɗinsa. Ashraf cikin dabara ya ce, "Ni kam kina shiga ɗakin kawu?" Kallonsa ta ɗan yi ta ce, "Ba sosai ba dai." Ya ɗan yi shiru hakan ya sa ta ce, "Mene ne, wani abu kake so?" Kai ya girgiza alamar a'a ya ce, "Barshi kawai, ba na son kowa ya ji ne." Miƙewa ta yi ta zauna ta ce, "Me kake so?" Ya ce, "Dama akwai akwatin Abba na a ƙasan gadonsa ne, to kuma na ga kamar kawu ba ya son in ɗauka. Kin ga in ya ji na ɗauka ba da saninsa ba zai iya jin haushi." Anisa cikin rashin damuwa ta ce, "Mene ne a ciki?" Ya ce, "Kayan Abba na ne na da can, su kaɗai ne ba a ba da ba. Na rasa mai ya sa kwanan nan nake son ganin su." Tausayinsa ne ya kama ta ta ce, "Kar ka damu zan ɗauko ma, amma sai dai kana gama gani mu maida yanda ba zai ma san ka ɗauka ba." Ashraf ya yi murmushin tausayi ya jawo ta jikinsa ya ce, "Nisa, na gode." Wani daɗi ya kama ta ta ce, "Yaya, in akwai wani abu da kake so ka sanar da ni." Ya ce, "Abin da ya sa ma ban faɗa miki da wuri ba, ba na so ne kowa ya sani. Na kuma san ki komai sai kin faɗa wa Umma." Kai ta girgiza da sauri ta ce, "Wallahi wannan ba zan faɗa mata ba. Ko da kuwa kama ni kawu ya yi ba zan taɓa faɗan kai ne ka sa ni ba." Cikin sanyin murya ya ce, "Na gode Nisa ta." Nan suka yi murmushi dukkaninsu. Washegari kuwa kafin kawu ya fita gun aiki Anisa ta shiga ɗakinsa. Bayan sun gaisa ya kalle ta cikin kulawa don yana son Anisa sosai ya ce, "Anisa ta, yau kuma ganina aka zo yi?" Kusa da shi ta zauna ta ce, "Abba, ba kai ba ne ka daina nema na?" Ya yi dariya ya ce, "Ina na isa in daina neman 'yata Anisa?" Ita ma dariya ta yi ta ce, "Na koma fa." Ya kalle ta ya ce, "Ummanki ta faɗa mini, amma ni hankalina bai kwanta da Ashraf ba. Kina ganin fa abin da ya mana a kan yarinyar can." Dariya ta sake yi ta ce, "Abba kenan, baka san yadda Yaya ke kula da ni ba yanzu. Komai nake so shi yake yi min." Kawu ya kalle ta ya ce, "Ai shi ya sa ban yarda da shi ɗin ba." Anisa ta ɗan taɓa baki ta ce, "Abba kenan." Kallon agogo ya yi ya ce, "Mu tafi ko?" Ta kwanta a kan gadonsa ta ce, "Ni barci ma zan yi a nan." Cikin mamaki ya ce, "A nan ɗin?" Kai ta ɗaga ta ce, "Ina missing ɗin ƙanshin Abbana ne." Dariya ya ce, "Ni ina da meeting, bari na je, in kin tashi kya kulle min ƙofar. Ki ajiye makullin a gunki, kar kuma ki bari kowa ya shigo. Ki rufe ƙofar kafin ki kwanta." Ta yi dariya ta ce, "Waye ma a gidan da zai shigo?" Ya ce, "Tashi mu je ki kulle kafin ki kwanta." Ta tashi. Yana fita ta kulle sannan ta kira Ashraf ta ce, "Yaya, kana ina?" Ya ce, "Ina ɗaki." Ta ce, "In kawo ma?" Da sauri ya ce, "A'a Nisa, in kika fito da shi wani ya gani fa?" Ta ce, "Eh haka ne, to ya za a yi?" Shiru ya yi kafin ya ce, "Bari na zo nan ɗin, in ya so sai ki je gun Umma, in na gama gani sai in kira ki." Ta ce, "Ba zan iya tsayawa mu gani tare ba?" Ya ce, "Ba na so ne ki ga yanayin da zan shiga." Ta yi murmushi sannan ta ce, "Shi kenan, sai ka zo." Yana fita ta leƙa ƙarƙashin gadon. Ƙaramin akwati ta gani ɗan kit. Ta yi dariya ta ce, "Wannan ai ƙaramin akwati ne, kamar bai fi kala ɗaya ba ne a ciki." Ashraf na zuwa suka yi canje, ita ta yi ɓangaren Umma, shi kuma ya shiga. A kan gado ya ga akwatin. Jikinsa ne ya fara rawa. A hankali ya ƙarasa gun akwatin, cikin shakku da tsoron abin da zai gani. Bayan ya zauna ya daɗe kafin ya daure ya buɗe akwatin. Idanuwansa ya buɗe a hankali ya kalli cikin akwatin. Waya ya gani da kuma envelope guda biyu. Wayar ya ɗaga, wayar ce irin ta da ta ji jiki. Kunna wayar ya yi. Hotonsa yana ƙarami ne ya bayyana a kan wayar. Idanuwansa ne suka firfito. Wayar mahaifinsa ce kenan? Envelope ɗaya ya ɗauka, hotuna ne a ciki, nan ya fito da su. Kana ganin su ka ga hoton da ɗan farare ne irin black and white.
Na farko hoton Kawu ne shi da wani mutum suna tsaye jikin wata mota, suna gaisawa, da alama ma ba su san an ɗauke su ba. Na biyu Kawu ne da Dadi da kuma wannan mutumin. Sun fito daga wani gida, nan ma kana gani ka san ba su san an ɗauke su ba. Na uku kuwa hoton Abbansa ne da Kawu ga Momi a tsakiya. Kallon hotunan ya tsaya yi, sai kuma ya ɗauko wayarsa da ke cikin jaka ya ɗauki hotunan hoto, sannan ya buɗe ɗayar envelope ɗin. Wasiƙa ce. Mamaki ya kama shi ya kalli ƙasan wasiƙar an rubuta "Daga ɗan uwanka Abbas." Idanu ya zaro da sauri ya zari takardar sannan ya nemo wata takardar a cikin jakarsa plain ya sa a ciki, sannan ya sa waccan a aljihunsa. Wayar ya sake ɗauka, ya jujjuya ta sannan ya maida ta ya rufe sannan ya fito. Anisa ya ma waya ta dawo sannan ya yi ofis. Wane ne wannan mutumin? Abin da yake ta mai yawo kenan. Da sauri ya kira wayar Ɗanliti. Bayan sun gaisa ya ce, "Ɗanliti kana ina?" Ya ce, "Ka manta ka ce in je gidan lauya ɗin nan in ji ko mutumin ya dawo?" Ashraf ya ɗan shafi kansa ya ce, "Bar wannan, ka zo kamfani yanzu, akwai abin da nake so ka yi da wannan ɗan sandan ku nemo min." Ɗanliti ya ce, "Yes sir." Nan ya juyar da kan mota ya yi gun Ashraf. Bayan ya shiga ofis ɗin Ashraf ya tura mai hoton Kawu da wannan mutumin ya ce, "Wannan mutumin nake so a nemo min inda yake, ni kuma zan je gun Uncle in ji wane ne shi." Ɗanliti ya mai salute sannan ya fita. Ashraf ya zaro wasiƙar nan daga aljihunsa ya ƙura ma wasiƙar ido. A zahiri tsoron karantawa yake don bai san mai zai jiyo wa kunnensa ba. Sai dai ko don ya dawo da Nafisansa kusa da shi dole ya yi saurin yin solving ɗin wannan case ɗin. Nafi kam ita kaɗai tana kwance a ɗaki yau ma ruwan zafi kawai ta sha. Sam ta kasa cin komai ta ji an banko mata ƙofa. Ɗagowa ta yi a hankali don ganin wane ne. Anisa ce da Umma, hakan ya sa ta ɗan yi tsaki kaɗan tare da mai da kanta. Umma da Anisa suka shigo. Umma ta ce, "Ha su Bora ashe ana nan. Ko da yake an ci jan miya an ci nama an ci shinkafa ina fa za a yarda a koma riga a sha fura da kunu." Nafi ba ta tanka musu ba. Anisa ta yi dariya ta ce, "Umma ina tunanin in ce Yaya ya ɗauke ni mu je honeymoon ko Paris ne, mu yi ko one week ne." Nafi ba ta san sanda ta ɗago ba ta kalle ta, wani irin kallo wanda ita kanta ba ta san ta yi ba. Umma ta sa hannu ta hankaɗa ta kan gadon ta ce, "Me kishi kike? Ji kake kim kamar ki dake ta." Nafi kam shiru kawai ta yi. Anisa ta yi dariya ta ce, "Kar ki damu zan kawo miki takardar sakinki." Nafi ta miƙe tsaye ta yi musu wani kallo ta ce, "In kun gama please ku yi waje." Anisa ta ce, "Mene?" Nafi ta ce, "Inda saura kuma ku gama kafin ku fita." Tana kaiwa nan ta kwanta a kan gado tare da rufe idanuwanta, haushi ya turnuƙe su. Umma ta ce, "Ƙyale ta za mu gani ko bakin na nan idan aka ba ta takardarta." Dariya suka yi suka fice waje. Zuwa ga Muktar, ba sai mun ja doguwar magana ba. Na sani ba zan tashi daga kwanciyar nan ba. Da farko dai ina mai ba ka haƙuri a bisa rashin sanina na son Ruma da kake yi, wanda kai ba ka aure ta ba, ta kuma zama matar yayanka. Allah shi ne shaidata ban taɓa sanin kana son ta ba, ko da kuwa da wasa ne. Abu na biyu shi ne, ka yi haƙuri a bisa rashin kula da kai da ban yi ba, ganin yadda ka canza hali ka rikiɗe zuwa mutum mai tsananin buri da kuma neman sai ya samu abin da yake so, ko ta halin ƙaƙa ne ya sa na shiga tunanin laifina ne da ban kula da kai da kyau ba. Muktar ita rayuwa da kake ganin ta ba a mata buri mai yawa, ba kuma a cewa komai sai an samu. Na sani sarai kai ne ka yi manaƙisa ka sanar da abokinka da yake aikin kwastam a kan su Hisham sun saro miyagun abubuwa. Bayan rasuwar mahaifin Ruma na yi bincike a kai, a nan na gano kai ne ka sanar da abokinka. Na fahimci so kake ka haɗa ni faɗa da Hisham da iyayen Ruma, wanda har sai sun raba ni da Ruma. Kai ka zuga ɗan siyasa wato Ciyaman Santa a kan ya ba Hisham maƙudan kuɗi ya kuma nemi ya taimaka mai da saro miyagun abubuwa, sannan ka karkata ka sanar da abokinka. Duk daga baya na gane trap ne ka shirya don raba ni da Hisham da iyayensa. Muktar, na daɗe ina mamaki a kan wannan al'amari. Na ɗauka ka haƙura da Ruma, ganin akwai zuri'a a tsakaninmu. Sai dai daga yanayin da na yi hatsari na gane lallai ba haƙura ka yi da ita ba, shiri kake yi ta yadda za ka same ta ko ta halin ƙaƙa ne. Muktar na sani sarai da kai da Hisham ku ne sanadin wannan hatsarin nawa, domin kuwa na san komai. Kun samu Auwal Max a kan ya lalata birkin motata.
To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.